To jama'a, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa a wannan shiri. To kun san ni dai ko da yaushe kunnuwa na a buɗe suke domin samo labarai in kawo muku wanda za ku nishaɗantu kuma ku ilmantu a ciki. To yau shirin nawa ya ɗauko batu ne akan masu gida. Misali, bara in ɗauko kamar yara sabon aure wanda ba su wuce shekara 5 ba zuwa ƙasa. To an ce mata sun ce akwai ƙarancin yabawa ga masu gida a tare da su. Mace ce za ta yi maka misali sabon aure, amma misali sabon aure, bari mu ɗauka a nan. Sabon aure an yi wata 2, wata 3 haka. Ka zo an ma girki, mace ta zo ta yi ma girki. Tun safe tana ta aiki, ta yi shara, ta yi wanke-wanke, goge-goge, ta zauna tana jiran ka, ka dawo. Ta zauna ta shiga kicin, ta yi tunani ta ga menene abin da ya kamata ta girka ma. Ta girka ma, ka zo za ka ci abinci. Tana ba ta so ta ɗauko misali ruwan sha saboda kar ya ɗan fara hucewa kafin ka zo ka fara sha. To kai kuma kana zuwa ka zauna, abin da za ka fara tambayar ta kenan. Kaga an samu matsala a nan. Ina ruwan sha na? Kaga an samu matsala. Tana Allah Allah kar ta ɗauko ya huce kuma kai ka zo kana zuwa ka neme shi. An samu matsala. To kuma ka zo ka ɗiba abincin, ka sa a baki ka ci. Ta zauna Allah sarki ta zira ma ido, ta buɗe kunnuwa ta ji menene abin da za ka ce game da wannan abincin. Ya yi daɗi ko bai ba? Kuma ka ci ka yi mata shiru, ba ka yaba ba, ba ka ce mata komai ba. Ka tashi za ka tafi. To a nan gurin aikin yake. Samari, masu aure, a nan gurin aikin yake. Ya kamata a ce ka tsaya a lokacin da ka zuba abincin nan a baki, ka ɗan tsaya ka ji taste ɗinsa. Wacce, ai ko wannan abincin naki anya kuwa ni ina jin tun shekara 5, 6 ko kuma ni tun da nake ma ban taɓa cin abinci mai daɗi irin na yau ba. Za ta ji daɗi, amma tun da lokacin nan da ka sa abinci a bakinta hankalinta fa yana kanka. Kai kuma ka ja bakinka ka yi shiru, ba ka ce komai ba. Ka sa ta a cikin tunani fa. Shin wani wannan abincin da na yi ya yi daɗi kuwa ko kuma bai ba? Ya yi min shiru fa. Menene alamar haka? Ka sa ta a cikin tunani. Ya kamata a ce lokacin da ka kai abincin nan bakinka, ka tauna. Wance, wannan abincin fa gaskiya ya yi gaskiya, ina jin tun da nake ban taɓa cin abinci mai daɗi irin na yau ba. Za ta ji daɗi kuma gobe wanda za ta yi ma sai ya fi na ranar da ta yi maka a yau. Haka ya kamata masu aure ku dinga yi saboda mata za su ji daɗi kuma abin da suka yi muku yau kuka yaba, to gobe wanda za su yi sai ya fi na yau ɗin. Kuma ba ma wannan kaɗai ba, ba wai magana ake akan girki kaɗai ba. Hatta wasu sauran abubuwa in dai har za ku dinga yabawa, to za su yi ƙoƙari su ga sun ninka ƙoƙarinsu a kan wannan abin ya ƙayatar da ku fiye da yanda suka yi shi a yau. Fiye da yanda suka yi shi a yau. Wannan shawara ce na baku maza masu aure, ku dinga yabawa matanku akan hidimar da suka yi muku ta girki da kuma ta wani abu na daban wanda ba girki ba. Shawara ce kyauta, ko ka ɗauka ko ka yar, amma ya fi kyau ka ɗauka. Sai an jima.